To shine Mugira dan Shuba, Allah ya kare yadda gare shi. Yana da abubuwa gara'ibu da yawan gaske, mun samu wani lokaci ma karanta, dan suna cewa duhaul arab, yana da cikin duhatul arab, mutane masu wato dabaru a cikin Larabawa. Shine yaga wata mata zai aura. An gane? Yawa, ina samari, ga yadda ake yi, amma faɗa gaskiya ake, ba a ƙarya. Yawa, ba ka je ka shirga mata ƙarya ba sai abin da hali. A da ya zo ya ga wata mata zai aura, sai aka ce to aiko wane ina son ta ya riga ka. Sai ce to haka ne eh. Sai ya tafi wajen wannan wanan, sai ce kai ne kake son wance? Ya ce eh. Ya ce to baka shawara? Ce eh. To ka ƙyale ta. Ha kawai ban bata ce a ni tun da na gaya maka ƙyale ta, ƙyale, domin ni a gabana na ga wani na sumbatar ta, wanda ko zai zo ya sumbance ta, mace ta tsaya a sumbance ta, ai kaga akwai matsala. Sai ce a wallahi na bari, na haƙura na batta. Shikenan wannan bawan Allah bayan kwana biyu sai ya na ɗaurin aure. Ɗaurin auren wa? Mugira da ita wannan mata. Sai zai samu Mugira, ice kai Mugira, yanzu saboda Allah ba kai ne kace mace wallahi abin da na gaya ma gaskiya ne, babanta na ga yana sumbanta tana yarinya. To kaga ba ƙarya yi ba ciki. Yawwa, saboda ka ji abin da zaka yi ka zama ai akwai manduha ko? Yawwa, inna lil ma'arid la manduhatun al kadhibi. Kai jirwaye da kamar wanka ya buga baka shiga ƙarya kai tsaye wata magana. To sadaka a Mugira dan Shuba, Allah ya kare da gare shi, yana da falala da yawan gaske.